Dai na ɗauke ta a matsayin sister ɗina, ban ɗauke ta a matsayin kishiya ba.
I never really saw her as like
Ban taɓa kallonta a matsayin barazana ba, kamar yadda mutane da yawa a Najeriya ke kallon kishiyoyinsu, amma ni na ga muna aiki tare ne domin gina abu ɗaya, wato farin cikin mijinmu.
Wani abu da nake so maza su gane game da wannan amarya, wannan uwar gida. Sai kai ne fa ka so ka kawo wannan division ɗin a gidanka. Amma ni to me, you just let it flow. Ka nuna wa kowa matsayinsu fa ɗaya ne. Ba wacce tafi wata. Dukansu ɗaya ne a wurinka. Kowa ma uwar gida ne, kowa ma amarya ne. Ko da zan ƙara Hafsa, ba wai don bana son Shafa ba, ba wai don ba mu zaman lafiya ba. Na gaya mata ya fi so 100.
Ya gaya min cewa yana ƙaunar matarsa kuma kwanan nan ya yi aure.
When we first met, the first thing he said was, "Oh, this is my wife." Had it been it was anything different, I probably wouldn't be sitting next to him right now.
Da a ce wani abu daban ne ya faɗa, da wataƙila ba zan kasance a gefensa a yanzu ba.
But because I knew he would be a just person, and because I knew like he wasn't marrying me out of, oh, he's not happy or whatever it was, but more so I could add on to his life, maybe something that wasn't there, something that he wanted more of.
Amma saboda na san cewa mutum ne mai adalci kuma ba aure ya yi saboda baya cikin farin ciki ba, sai don yana ganin zan iya ƙara wani abu a rayuwarsa.
So akwai wannan kishin, kowa definitely ba zai ji daɗin za a maka kishiya ba. So amma tunda ita bata nuna min damuwa ba, bata nuna za ta yi kishi da ni ko wani matsala ba, shi yasa ni ma yadda ta yi respecting kanta na yi respecting kaina, shi yasa kawai sai muke zaman lafiya.
It all goes down to adalci. Indai ba za ka zo ka nuna wa wannan ka fi son wannan akan wannan ba. Kenan.